Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. A can masarautar Udaid da ke ƙasar Qatar, akalla Aban ya ɗauki mintuna sama da 10 cikin mota yana karewa fadar kallo. Tsawon shekaru rabon da ya shigo ciki, duk da kasancewar ta mahaifarsa. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke, ya kashe motar ya fito. Tafiya ya fara yi cikin gidan, yana tafe hannunsa zube cikin aljihunsa, ya ja pickup ya rufe fuskarsa. A bakin ƙofar shiga fadar ya tsaya yayi jam, sai kuma ya tura ya shiga. Babu kowa a falon, dama kuma baya son haɗuwa da kowa. Kai tsaye ya haye sama. A korido ya hangi Mahir tsaye yana waya. Ɗauke kansa yayi, sai dai yanzu bai san ina ne apartment ɗin Amir ɗin ba, ballantana ya je. Hakan yasa ya ja ya tsaya a wajen kawai. Ƙarasowa Mahir yayi dan tun daga nesa ya gane shi. Cikin girmamawa ya ce, "Sanda zuwa ɗan uwana." Jinjina masa kai Aban yayi, sai kuma ya ce, "Amir fa?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Yana apartment ɗinsa. Mun kasa gane me ke damunsa tun jiya akhi, tun da ya farka yake maganganu wanda muka kasa gane masa." Gaba yayi ba tare da ya ce komai ba, Mahir ya biyo bayansa. Kai tsaye ɗakinsa ya shiga, can ya hango shi kan gado idanunsa a limshe kamar wanda yake bacci. Ƙarasawa ya zauna a gefen bedside drawer ya zuba masa idanu. Tsufa sosai ya fito akan fuskar Amir, saɓanin waɗancan shekarun da yake da sauran ƙarfinsa. Hannunsa ya ɗora kan nasa ya ji ɗumi, a hankali ya shiga buɗe idanuwansa. Zubawa Aban idanu ya yi kafin ya fara ƙoƙarin tashi daga kwancen da yake. Girgiza masa kai Aban ya yi cikin sanyin murya ya ce, "A'a Amir." Rike hannunsa ya yi, jikinsa na rawa ya fara cewa, "Muhammad, kai ne? Kai ne ka zo ka ganni ko ka zo ɗaukar fansa ne? Muhammad, na tuna komai, na tuna Gimbiya, na ci amana Muhammad, ka sa a kashe ni Muhammad. Gimbiya ba za ta taɓa yafe min ba na sani, na gaji da duniyar nan Muhammad, so nake na mutu." Rufe masa baki Aban yayi yana girgiza kansa, hawaye na ƙoƙarin zubo masa ya ce, "A'a Amir, ni ban riƙe ka ba, baka yi min komai ba, ko da ma a ce ka yi to na yafe maka, kai ɗin mahaifi ne a gare ni, na tabbatar ba za ka yi abin da zai cutar da rayuwata da saninka ba, sannan Gimbiya ba za ta riƙe ka ba. Ka daina faɗar irin wannan maganganun, na zo ne domin na ganka, na zo ne domin na gyara barakar da ke tsakanin wannan ahalin, saboda haka ba na son kana irin waɗannan maganganun." Banda kuka babu abin da Amir ke yi, kwakwalwarsa na tariyo masa irin abubuwan da suka faru a shekarun baya. Ya wulaƙanta 'ya'yansa da ya haifa, ya banzatar da su, ya kori magajinsa daga cikin fada duk a saboda mace. Ya ci amanar da Gimbiya ta bashi kafin ta mutu. Irin waɗannan abubuwan su ne suka haifar masa da ciwon da ya shiga ciki. Murmushi Aban yayi yana kallon sa ya ce, "Ka daina kuka Amir, ka manta kai ne kake faɗa min na zama jarumi a rayuwa, na zama namiji wanda zai dinga ɗaukar nauyin mutane a kansa, ko ka manta? Ka daina ka ji Amir, tunda dai ka samu lafiya sai mu gode wa Allah." Jinjina kansa yayi ya ce, "Ina Ummi, ina take? Ta yafe min Muhammadu? Na san ba za ta yafe min ba. Ummi ta yi fushi da ni." Girgiza kai Aban yayi ya ce, "Za mu je ka ganta Amir, za ta yafe maka. Komai ya riga da ya zama tarihi. Abin da ya faru ya riga da ya faru. Ba za a iya dawo da shi ba, amma za a iya gyara shi. Madiha, Madiha fa Muhammad, Ummi ba za ta taɓa yafe min ba, domin ni ne na yi silar komai. Ban san wa Madiha ke aure ba, ballantana na nemo ta. Ta ɗauke ni tamkar mahaifinta, amma daga ƙarshe na banzatar da rayuwarta. Ba za ta yafe min ba Muhammad. Ba na son zuwa na ga Ummi saboda ba zan juri ganin halin da za ta shiga ba idan ta ganni." Hawayen da Aban ke ɓoyewa tun ɗazu shine suka shiga zubowa akan fuskarsa. Rashin Janan babban tashin hankali ne a gare shi. A duk sanda ya tuna ta yana jin duniyar ta fice masa a kai. Ina ma a ce tana nan. Ya so a ce yanzu tana zaune a gefen Amir. Hannun Amir ya ji akan fuskarsa yana share masa hawaye. Kallonsa kawai yayi sai ya faɗa jikinsa ya fashe da kuka. Rabon da ya ji shi a jikin mahaifinsa an shekara 20 kenan. Wata irin kewar mahaifin nasa ta saukar masa, ya rirriƙe Amir yana sake fashewa da kuka. Shafa kansa kawai Amir yayi, shi ma yana zubar da hawayen. Misalin ƙarfe 8:30 na dare ya fito yana dogara sandarsa. Da mamaki duk mutanen falon ke kallonsa, don babu wanda ya yi tunanin zai tashi. Maha da gabanta ya yi wani irin faɗuwa ta juya za ta bar falon. Maha ta ji Amir ya kira sunanta. Daskarewa ta yi a wajen don ta tabbatar da cewa ta mutu kawai. Ƙarasowa ya yi har inda take ya dafa ta. Wani irin abu ta ji yana yi mata yawo tun daga tsakar kanta har zuwa tafin ƙafarta. Dan murmushi Amir yayi ya ce, "I'm sorry, kin ji?" Juyowa ta yi ta durƙusa a wajen ta fashe da wani raunataccen kuka. Ta riƙe kafafunta tana faɗin, "Na tuba Amir, wallahi na tuba.
Don Allah ka sa a kama ni. Babu abin da zan ɓoye maka, kuma babu wanda zan yi wa sharri, domin na san ka san komai, a gaban ka na yi komai, na kuma ɗora wata laifin. Don girman Allah ka yi haƙuri Amir, ka sanya a kama ni a yanke min hukunci daidai da abin da na aikata Amir. Ba zan iya ci gaba da zama ina kallon fuskar ka ba bayan na yi yunƙurin kashe mahaifina. Wallahi sharrin shaiɗan ne Amir, dan Allah, dan Allah. Sai ta kasa ci gaba da magana saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Dan kyakkyawan murmushi dattijon yayi ya kamo hannunta ya mayar da ita tsaye, hannunsa ya sanya ya goge mata hawaye ya rungume ta. Cikin sassanyar muryarsa yake cewa, ban ga laifinki ba Maha, domin wannan hukuncin wanda Ubangiji ya yi min shi alhakin ‘'ya'yana ne yake bi na, na cutar da su ne ma dole ne na samu mai yi min haka ko ma fiye da haka. Ban riƙe ki ba Maha, bakin ciki na ɗaya, na rasa yarinyar da bata ji ba kuma bata gani ba. Allah ne ya san inda take rayuwa yanzu, marainiyar yarinya. Sake fashewa da kuka ta yi tana girgiza kanta. Kaf wajen sai kallonsa ake yi domin babu wanda ya san abin da ya faru daga shi sai ita sai Imara. Tun daga nesa suka hange shi, hakan yasa duk suka miƙe. Ƙarasowa falon yayi cikin takunsa na isa da takama. Fuskarsa a haɗe take babu wata walwala. Da gudu ta zo ta rungume shi ta fashe da kuka madadin dariya. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Aban ya sauke yana shafa kanta. Kamjo da ta riƙe shi tana ci gaba da rera kukanta. Ɗago fuskar ta yayi yana murmushi ya ce, menene? Sake rufe fuskar da ta yi a jikinsa cikin kuka ta ce, akhi na yi missing ɗinka sosai. Ka tafi ka bar ni ne kaɗai. Dan Allah yanzu kada ka tafi. Ɗago ta yayi ya sanya ta a hannunsa ya goge mata hawayen ya ce, alright, zan tafi da ke. Sakarsa ta yi tana tsalle ta ce, da gaske yaya? Yanda ta yi maganar a shagwabe ya ba shi dariya. Jan hancinta mai kama da nasa yayi ya ce, na taɓa yi miki irin wannan wasan ne? Girgiza kanta ta yi bai sake cewa komai ba, ya ja kujera ya zauna. Shamma ce ta ƙaraso fuskar ta fal murmushi ta ce, barka da zuwa. Murmushi shi ma ya mayar mata ya ce, kuna lafiya? Alhamdulillah ta ce tana zama kusa da shi. Kallo ɗaya ya yi wa Immi wadda ke tsaye tun da ya shigo falon. Damir ya ƙaraso inda yake cikin girmamawa ya ce, barka da zuwa yaya. Jinjina masa kai kawai Aban ya yi. Tashi yayi yana kallon Amir ya ce, idan ka shirya ko zuwa gobe da safe muna iya shigewa. Murmushi Amir yayi ya ce, a shirye nake ko yanzu Muhammad. Bai sake faɗar wata magana ba ya fice daga gidan gaba ɗaya. Immi ce ta ƙaraso ta ja hannun Damir suka shige ciki. Kai tsaye ɗakin ta suka shiga ta kalle shi ta ce, muna cikin matsala fa. Wani kallo Damir ya yi mata sannan ya ce, ke dai kike cikin matsala Immi, ni ba ni da wata matsala. Da mamaki take kallon sa sai kuma ta ce, ban gane ba. Dan murmushi yayi ya ce, kin san da cewa Aban yana da masaniyar ni ba dan Amir ba ne ko? Amma kika rabu da shi har yayi wannan girman. Tun yana yaro ya kamata ki kassara rayuwarsa, amma baki yi haka ba. Kin yi tunanin korarsa da kika yi shine mafita, yanzu ga abin da ya faru. Tunanin Amir ya riga da ya dawo yanzu, ya tuna duk abubuwan da suka faru, kuma na tabbatar sai ya ɗauki mataki a kai. Sannan kuma na ji ana Amir zai je Najeriya. Kin san me hakan yake nufi? Girgiza kai Immi ta yi, ya tafa hannu sannan ya ce, good, to zai je wajen Jadda ne. Kuma kin san shigowar Jadda cikin wannan al'amari na nufin tarwatsewar dukkan wani buri namu, domin kin san wace ce Jadda. Banda an raba ta da ɗanta da duk wannan abubuwan ma ba za su faru ba. Saboda haka yanzu ke ce kike cikin matsala. Ki san yadda zaki yi komai ya zo ƙarshe. Zaman da baro Immi ta yi akan gado ta zuba uban tagumi. Kenan duk wahalar da ta sha tsawon shekaru za ta tashi a banza kenan, za a fitar da ita daga cikin wannan daular masarautar. Kenan auren Amir da ta yi ba zai yi mata rana ba. Kenan duk yadda ta ci amanar Gimbiya ta tozarta 'ya'yanta ba ta yi nasara ba. Tashi tsaye ta yi tana girgiza kanta ta ce, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa lamunta ba. Dole na yi wani abu. Udaid ba za ta taɓa kuɓuce min ba, ba zan sha wahalar banza ba wallahi. Dole ne na yi nasara. Dole na zama ni nake mulki a cikin Udaid. Dole ne kowa ya dawo ƙarƙashina. Ba zan taɓa lamuntar faɗuwa ba. Ban sha wannan wahalar a banza ba gaskiya. Murmushi yayi sannan ya ce, yanzu me zaki yi? Me kika shirya? Kwafa ta ta ce, da ni ake zancen, zan yi maganin su gaba ɗaya, kuma a daren yau ba sai gobe ba. Ba ya shirya gobe zai je ganin Ummi ba? To a daren yau zai bar duniyar. Ni zan kawo ƙarshen wannan al'amarin idan ya so kowa ya huta. Idan ya mutu dole ne a raba gado da kai, tunda babu wanda ya san kai ba ɗansa ba ne sai Aban. Kuma idan baya raye babu yanda za a yi a yarda ko da a ce ya faɗa. Saboda Amir baya raye ballantana a ce za a yi gwaji. Kaga komai zai zo mana da sauƙi. Daga nan dukkan abin da za a yi a fadar nan dole ne a saka mu, tunda dai ina da kai kuma kai ɗa namiji ne. Jinjina kai da Mir ya ce, wannan yayi daidai, shirin yayi kyau kuma zai tafi yanda ya kamata. Amma abin tambayar shine yaya za a yi ki kashe shi, da me za ki yi kisan? Wani irin murmushi ta yi ta ce, wannan ba damuwa ba ne. Na san ta yanda zan yi na kashe shi ba tare da kowa ya sani ba. Abin da kawai nake so da kai shine ka samu ka kashe min duk wata CCTV kamera da ke cikin fadar nan. Sauran kuma duk ni zan aiwatar da su. Murmushi yayi ya ce, wannan yafi komai sauƙi, saboda haka ki ɗauka an yi an gama. Murmushi ta yi ta koma ta zauna tana sake-sake.
A cikin ranta. A ɓangaren Aban kuwa, kallon agogon sa ya ce, "Dare yayi Joda, tashi ki je ki kwanta." Turo baki tai ta ce, "Yaya, na daɗe ban ganka ba fa, ni ba na jin bacci." Hararar ta ya ce, "To ko ba kya jin barci, ki je ki kwanta ki huta. Kin ga gobe da wuri za mu tafi." Murmushi tai ta ce, "To bari na je na shirya kayana." Daga haka ta tashi ta fice daga ɗakin. Girgiza kansa kawai yayi, sannan ya tashi ya shige ban ɗaki. Misalin ƙarfe 1:09 na dare Immi ta fito daga ɗakin ta. A hankali take tako gudun kada wani ya ji ta, duk da ta tabbatar da kowa ya yi bacci. Har ta zo ƙofar ɗakin Amir, babu wanda ya ji ta. A hankali ta tura ƙofar da hannu ɗaya, shi kuma ɗaya hannun ta riƙe wuƙa da shi. Ƙofar babu makulli, hakan yasa ta ƙara jin daɗi da alama ta fito a sa'a. Kai tsaye kuma ta shige ɗakin tana taku a hankali. Can ta hango shi akan gado yana bacci, babu wadataccen haske a ɗakin dan duk an kashe ƙwayayen da ke ɗakin. Cikin sanda ta ƙarasa gaban gadon, ta saita daidai cikinsa ta daɓa masa wuƙar. Mummunar bugawa ƙirjinta ya yi yanda ake tafi da ƙarfi, lokaci ɗaya kuma aka kunna hasken ɗakin. A firgice Immi ta juyo, idanunta ya sauka akan Aban, Amir da kuma Damir da suke tsaye a kanta. Ja da baya ta yi ta dafe ƙirjinta, tana jin wani irin abu na taso mata. Kan gadon ta kalla, sai a sannan ne ta ga ashe ba mutum ba ne, mutum mutumi ne aka kwantar da shi. Rufe bakinta ta yi da hannunta tana girgiza kai. Amir ne ya tako har inda take tsaye. Buɗe bakinta ta yi da niyyar yin magana, ta ji an sauke mata wasu marika guda biyu a fuska. Tsabar ruɗewa sai da ta faɗa a ƙasa, idanun Amir sun yi jajir da su. Ya ce, "Na yi da na sanin haɗa aure da ke, kin cutar da ni, kin cutar da ahalina. Na aure ki ne saboda Gimbiya, ganin ke ce babbar ƙawarta, wadda ta ɗauki duk wata amana ta danƙa miki. Ashe bata sani ba tana tare da azzaluma, muguwa, shaiɗaniya mai son zuciya. Menene ribar ki idan kika kashe ni? Ko kuma na ce menene ribar ki da kika raba tsakanina da 'ya'yana? Wani fa'ida hakan ya samar? Me kika samu? Kin cutar da mu, sannan kuma duk da haka bai ishe ki ba, kika biyo ni domin ki ga kin kashe ni ko? Ni wannan ma ba zai dame ni ba, domin na sani idan ajalina a hannunki yake dole ke ce zaki kashe ni. Sannan kuma ni yanzu bana tsoron mutuwa, da zan mutu a yanzu sai na fi kowa farin ciki, domin gaba ɗaya rayuwar ta ishe ni. Ashe dama Damir ba ɗana ba ne, kuma kin san da haka, me yasa kika cutar da ni? Sannan kika cutar da rayuwarsa, kika samar da shi ta ƙazamar hanya. Kina mahaifiyarsa amma kin lalata rayuwar ɗanki da kanki. Ke azzaluma ce, baki da imani Ivana, baki da tausayi kwata-kwata." Banda kuka babu abin da Immi ke yi, tana girgiza kanta. Damir ne ya ƙaraso gabanta yana kallon fuskarta ɗauke da hawaye ya ce, "Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina baƙin cikin kasancewarki mahaifiyata? Ina jin ina ma na kashe kaina na huta. Me yasa kika yi min haka Immi? Me yasa kika zaɓi son zuciyarki akan komai? Me yasa kika yi tunanin dukiya ita ce kaɗai abin da mutum yake buƙata a rayuwarsa? Baki san mutunci ba, baki san kyautatawa wanda ya kyautata miki ba, baki san halacci ba. Kin aikata komai cikin son zuciyarki. Daman kuma duk wanda ya biye wa son zuciya yana tare da wahala. Kai co Immi, kai co da kika kasance ke ce wadda ta yi sanadiyar zuwa na duniya. Ban yi dacin mahaifiya ba, ban yi ba Immi. Ke a tunaninki wannan duk abubuwan da kike yi min shine soyayya? To ba haka ba ne, wannan ba soyayya bace. Mahaifiyar da take son ɗanta tana ɗora shi ne akan tafarkin da zai yi nasara a rayuwarsa. Ba ta koya masa mugunta, ba ta ɗora shi akan lalatacciyar hanya. Amma ke shine abin da kika yi wa rayuwata Immi. Kin yi haka da sunan soyayya." Kasa ci gaba da maganar yayi saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. Dafa shi Amir yayi ya rungume shi yana fashewa da wani kuka. Aban bai ce komai ba, ya ƙaraso wajen yana kallon ta ya ce, "Good job, kin yi aiki mai kyau. Sai dai abin da baki sani ba, duk wani aiki naki ni ne nake shirya miki. Tsawon shekaru kina cutar da mutanen gidan nan da makircinki. Sai dai komai ya zo ƙarshe. Kuma a yanzu za ki karɓi hukuncin da ya dace da abin da kika aikata." Girgiza kai Immi ta shiga yi, ta ɗora hannu aka tana kuka ta ce, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi tallahi sharrin shaiɗan ne. Na tuba, ba zan sake ba. Na rantse da Allah zan bar fadar nan kuma ba zan sake waiwayar ta ba. Kar ka ɗaure ni domin ba ni da wani mai fito da ni, ba ni da gatan kowa. Dan Allah ka yi min rai Muhammad, ka yi haƙuri Yarima." Girgiza kai Aban yayi ya ce, "Oh, yanzu ne kika tuna da baki da kowa? Da san da kike aikata abin da zuciyarki ta raya miki baki taɓa tunanin baki da kowa ba? Ko kin taɓa baki yi tunanin irin wannan ranar za ta zo ba ko? Ko baki san dukkan abin da kike aikatawa akwai ƙarshen ta ba?" Tana kuka ta ce, "Na sani, amma sharrin shaiɗan ne. Wallahi na rantse maka da Allah sharrin shaiɗan ne, ko da Mir za a tambaya. Ke ce babbar shaiɗani, babu wani shaiɗan da ya kai ki, muguwa azzalima kawai. Wallahi Allah ba zai taɓa barin ki abubuwan da kika aikata mana ba." Shamma ta yi magana tana share hawaye. Tasowa Immi ta yi tana kallon ta tace, "Haba Asma'u, dan Allah a bar wannan magana. Ai ni yanzu ma zan tafi na bar gidan nan, amma dan Allah dan Annabi kar ku ɗaure ni, domin wallahi babu wanda nake da shi, duk dangi babu." Wani irin banzan kallo Shamma ta Watsa mata kafin ta ce, "Ai dama duk wanda ya cuta a rayuwarsa to ƙarshen sa ya wulaƙanta, kuma ke ma dole ne ki wulaƙanta, dole ne ki karɓi hukuncinki." Dafe kai Immi ta yi, ta shiga zagaye ɗakin tana rusa kuka. Wajen Amir ta nufa, ta zube a ƙasa, ta kama ƙafafuwansa tana kuka ta ce, "Na san baka da riko, na san ka da kyakkyawar zuciya, na san baka da mugun nufi akan kowa. Ka yi min rai don girman Allah, ka taimake ni kada rayuwata ta shiga wani hali. Wallahi tallahi na tuba, ba zan sake ba. Na yi nadamar dukkan abubuwan da na aikata. Don girman Allah, saboda ƙaunar da kake yi wa Gimbiya ka yafe min, kar ka bari su kulle ni, ka taimaki rayuwata kamar yadda ka saba taimakon rayuwar mutane. Ka yi min rai Amir, don Allah kada ka sa a kulle ni." Amir kasa cewa komai yayi, ya janye hannunta daga kan kafarsa ya fice daga ɗakin. Mahir ne ya shigo a fusace yana kallon ta ya ce, "Na rantse da Allah yau sai na illata ki, sai na saba miki kamanni, muguwa kawai. Kin cuce mu, kin raba kan ahalin mu, kin sanya mahaifiyar Amir ta bar shi, tana fushi da shi, kin juyar masa da tunani. Wace irin mace ce ke haka? Wace irin mara imani ce ke? Kuma wai duk kin yi haka ne saboda abin duniya ko saboda kuɗi, saboda mulki, wanda duk a nan duniya zaki bar shi, shine har kike ƙoƙarin aikata kisan kai saboda kawai ki samu dukiya ko? Tur da irin wannan hali naki. Kin yi asara wallahi, kin zubar da kimarki da mutuncinki da muke gani, kuma har abada ba za mu mance irin abubuwan da kika yi mana ba." Kanta yayo, Aban ya riƙe hannunsa, fuskarsa a daure ya ce, "Kai menene haka?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Don girman Allah yaya ka bar ni na kashe ta ita ma, ta ji idan da daɗi." Wani irin mugun kallo Aban ya yi masa wanda ya sanya shi fasa abin da ta yi niyya. Ya ƙarasa inda take ya ce, "Mu je." Girgiza kanta ta shiga yi, bai sake cewa komai ba, ya yi waje. Damir ne ya kama hannunta suka fito daga ɗakin. A babban falon gidan suka samu police ɗin da aka kira, aka ba su ita. Duk yanda Immi ke kuka babu wanda ya tausaya mata, haka suka tafi da ita. Ana fita da ita, Damir ya shiga apartment ɗinsa da sauri saboda kukan da ya taho masa. Da idanu kawai Aban ya bi shi, sai kuma ya juya ya haye sama. Kai tsaye kuma ɗakinsa ya shiga inda Amir ke zaune. Sallama ya yi sannan ya shiga, amma Amir bai san ya zo ba saboda yanda ya tafi duniyar tunani. Zama ya yi a gefensa ya riƙe hannunsa, sai a sannan ne ya juyo ya kalle shi. Hawaye ya gani kwance cikin kwarmin idanunsa, girgiza kai ya yi, murya a ƙasa ya ce, "Ka daina damuwa, kada wani ciwon ya same ka." Jinjina kai kawai ya yi, can kuma ya ce, "Kana ganin Ummi za ta yafe min Muhammad?" Murmushi Aban yayi ya ce, "Ta riga da ta yafe maka, tana da sauƙin kai idan har ta fahimci mutum. Jadda za ta yafe maka Amir, komai ya riga da ya zo ƙarshe. Shekaru sun yi jan da ya kamata a ce duk irin wannan abubuwan sun daina faruwa." Shiru Amir ya yi, ya jingina kansa a kafaɗar Aban, nan da nan kuwa bacci ya ɗauke shi. Washe gari da wuri suka shirya domin flight ɗin ƙarfe 10 na safe suka yi booking. Misalin ƙarfe 9 Aban ya sako daga sama, sanye yake da ƙananan kaya, ya sanya pickup a kansa. A zaune ya samu Shamma suka gaisa, ya zauna a wajen shi ma. Tashi ta yi ta shiga kicin ta haɗa masa kofi da kanta, ta kawo masa ya karɓa fuskarsa a sake. Damir ne ya fito hannunsa riƙe da wata trolley katuwa. Ƙarasowa yayi suka gaisa da Shamma, sannan suka gaisa da Aban. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ah Damir, ina zuwa kuma?" Damir ya ce, "Tafiya zan yi." "Ina kenan?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zan je na zauna a wani wajen ne saboda nan gidan ba zan iya rayuwa a cikinsa ba. Bayan duk abubuwan da Immi ta aikata, ina ganin tafiya ta ita ce abin da ya fi min." Dan murmushi Aban yayi ya tashi ya dafa shi ya ce, "A gidan nan ka fara rayuwarka, saboda haka a gidan nan zaka ci gaba da rayuwarka. Ba kai ne wanda ka yi laifi ba, kai ma an yi maka laifi. Ka ɗauka nan shine gidanku har abada, kuma babu wanda zai taɓa yi maka gori. Ka mayar da kayan nan kaji, lokaci ya kusa, ko kai ba za ka je Naija ba?" Damir kasa magana yayi, ya rungume Aban yana kuka. Shafa kansa Aban yayi yana murmushi ya ce, "Ya isa haka, je ka shirya kaji." Goge hawayen yayi ya ce, "Na gode sosai Yarima." Jinjina masa kai Aban yayi ya ja trolley ɗinsa ya juya ya bar falon. Ajiyar zuciya Aban ya sauke, daidai nan kuma Joda ta fito da gudu ta ƙaraso inda yake, tana zuwa ta rungume shi, rankwashinta yayi a ka ya ce, "Ke baki san kin girma ba ne?" Turo baki ta ce, "Ni wallahi ban girma ba yaya, har yanzu ƙarama ce." Taɓe baki yayi ya ce, "Lallai fa." Murmushi ta ce, "Yaya, idan muka je Naija zaka kai ni yawo?" Girgiza kansa yayi ya ce, "Saboda bani da abin yi ko?" Langwabar da kai ta ce, "Dan Allah yaya, wallahi ina so na je." Jan kumatunta yayi ya ce, "To shikenan, amma idan kika yi rashin ji ba za a je ba." Murmushi ta ce, "Na yarda." Karfe 9:45 Amir ya sako ƙasan, Maha na riƙe da trolley ɗinsa. Aban ne ya ƙarasa ya riƙe hannunsa suka fita daga fadar. Kai tsaye kuma airport suka wuce. Suna zuwa jirgi suka shiga dan dama lokaci ya riga da yayi. A VIP Aban da Amir suka zauna, sauran kuma suna normal seat. Jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa Najeriya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.